Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 33. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A babban falo ya yi musu masauki suka shiga suka zauna. Mom ɗin Tea ta kawo musu snacks da drinks suka motsa baki. Tea kuwa ta manne a jikin mom ɗinta suna hira. Ya Abdullah ne ya fito daga ɗakin shi. Shi kanshi a ƙasa za shiga din ya zauna ko zai rage kuncin da ke cikin zuciyar shi. Ya ɗago idanunsa suka haɗe da na Tea da tun fitowan shi take jifan shi da kallo. Yana haɗa ido da ita ya saurin kawar da kanshi gefe don ko kaɗan baya buƙatar hayaniya, kuma ya san Tea da shegen surutu duk sai ta ishe shi, gashi kuma yana da buƙatar kaɗaici. Ita kam da sauri ta nufi wajen shi, yana ganin haka ya ƙara sauri ya bar falon. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta bi bayan shi da sauri har ya iso gadin ya zauna, kana ta kamo shi. Ta zauna gefen shi tana haki tare da harɗe ƙafafuwanta ta ce, "Mun yi baƙi fa ya Abdallah, shi ne kana ganin su kai shigewarka. Ya kike so na yi?" Ta maraice fuska ta ce, "Ka ƙi ku gaisa please, kaji yaya, ka je ku gaisa don Allah, bana son na ganka a cikin irin wannan hali. So what idan suka ɗauka hakan ne matsala ta da su?" Ya faɗa a asale. Ya Abdallah, ka san wani irin baƙi muka yi ne? Su ya dakatar da ita tun kafin ta gaya mai. Na ce ba za ni ba, ana dole ne, ina ruwana da matsayinsa a wajenki, ba dai wajenki suka zo ba, to sai me? Ya faɗa a asale. Ganin yadda ya hau da yawa ne ya sa ta ja baki ta shiru, sumi-sumi ta miƙe kamar wadda ruwa ya cinye ta ta bar wajen, zuciyarta babu daɗi ta shige wajen su Aisha. Su Dad ban san dawan garin ba, suna ganin su suka hau jefa mata tambaya suka ce, "Ina kika shiga ne kika bar su Aisha a nan?" Cikin inda inda ta ce, "A'a mum, da mun leƙa waje ne fa, baki san kin aje mutane ba ne shine kika yi tafiyar ki kika bar su, waya ki je ki kawo musu abinci," mum ta faɗa. Har ta fara tafiya Suhail da Aisha suka miƙe tare cikin haɗin baki suka ce, "A'a mum, a bar shi don Allah, za mu tafi domin kin cika mana ciki sosai, ba ma sai mun ci abinci ba, za mu ci a gida." Babu juyin duniyar da ba a yi da su ba a kan su ci abinci amma suka ƙi. Dole ta bari suka yi sallama har mota Ti ta raka su tana ganin su ta tada motar ta ɗaga musu hannu har suka ɓace mata da gani. Ta juyo da baya kenan ta ga Abdallah tsaye ya haɗe hannayen shi yana kallon ta, sai ta ja ta tsaya. "Zo nan." Ta ɗan haɗe rai ta tunkaro shi dan ɗazu ta shaƙa sosai da abin da ya yi mata. Wace mota ce ta fice daga gidan nan yanzun nan? Wace ce ta fice sanye da yunifom? Ya faɗa yana mai tsare ta da ido. Kicin kicin da fuska ta yi tana turo baki wai ita ta yi fushi dan ya ƙi zuwa gaida baƙinta. Ciki ciki ta amsa mishi ta ce, "Aisha ce fa yaya." Da ƙarfi ya ce, "Me? Aisha fa kika ce? Aisha ta shigo har gidan nan shine baki faɗa min ba har suka tafi." Ƙara turo baki waje ta yi ta ce, "Na zo zan faɗa maka ba ka ce babu ruwanka da wanda suka zo wajena, shine yanzu za ka ɗora min laifi." Ya ilahi, ya furta a ƙasan zuciyar shi, a daddafe ya bar wajen ba tare da ya furta komai ba. Bayan sati da faruwa hakan, Daddyn Ti ya kira ya tara su dangane da maganar da ya faɗa musu rannan. Tikam sai ranar ta san da maganar sai uban murna take, gogon naka kuwa shiru ya zuciyar shi na ta farfasa Har da ya gama maganar shi, daga baya umarci Yaya Abdallah da ya shirya nan da sati 2 su gana da mahaifin shi kan maganar aurensu. A cikin kwanakin su Ummi Sumayya suka ci gaba da gudanar da al'amuransu. A lokacin ne suka ƙara komawa dangi maganar auren Suhaib da Aisha. Gudun kar abban Aisha ya zargi wani abu, ta ɗauko wani makwabcinsu ta biya shi maƙudan kuɗaɗe ya mata aiki akan Dad ne ya turo shi akan maganar, kuma ya ce baya son maganar auren ya wuce nan da sati 2, idan da Halima ya kasance cikin sati mai zuwa. Haka kuwa suka ɗauki hanyar dangi, da isowarsu suka shige gidan da sallama. Abban Aisha kaɗai suka tarar a gidan, Inna Larai kuwa tuni ta gudu makwabta ta ɓoye. Don yanzu abin da ta tsara kenan ta lokacin da Ili ya mata kwalkwabo ta soma bin gidan makwabta neman matsirarta. Bayan sun zauna ne Sumayya ta hawo mishi bayanin abin da ya kawo su, tana cewa ya dama abin da ya sa ka ga mun ƙara dawowa dangane da maganar da muka yi kwanakin baya ne. Ta tsaya kaɗan tare da lankwashe murya cikin makirci irin ta wacce take faɗan gaskiya, ta ce yaya ne kuma aiko mu ni da aminin shi, sunan shi Alhaji Tanimu, sauran bayani za ka ji daga bakin shi, wannan maganar ba ku wannan maganar taku ce ta maza. Cikin salon yaudara mutumin ya naɗo kafafuwan shi tare da lankwashe kai ya ce, wato gaskiya sunana Alhaji Ɗahiru, ni babban aminin shi ne kuma abokin sana'ar shi. Hakan ya sa baya ɓoye min komai a duk al'amuran cikin gidan shi, ni ma kuma haka. Wannan dalilin ne ya sa ya turo ni akan maganar auren da yake shirin haɗawa. Ya ce na shaida maka cewa auren nan so yake a ɗaura shi kuma baya son ya wuce sati 2, amma ba zai samu damar halarta ba saboda wani gagarumin tafiyar da zai yi, kuma duk wani nauyin bikin daga farko har ƙarshe shi ya ɗauki ɗawainiyar shi, ko kwandalarka bai yarda ka taɓa ba. Abba kam shiru yana sauraron su sai da suka gama faɗan abin da ya kawo su, kana Abba ya ce, to Alhaji, ni dai gaskiya babu abin da zan iya cewa a nan, duk yadda ya yanke hakan za a yi, amma wani hanzari ba gudu ba. A bari na aika dangin mahaifiyar yarinyar da kuma namu su zo a yi maganar a gabansu, kar ya zamto cewa mun yi abu a tsakaninmu. Ba su so hakan ba, amma bayan da suka iya ala dole suka amince da maganar Abba, nan Abba ya bar su suna 'yan gulmace gulmacensu. Yana fitowa ya hango wasu yara su uku suna wasan tsere, da yake ba wani rata ba ne tsakaninsu ya kwalla musu kira. Suna jiyo shi suka yi saurin taka birki suka juyo suna kallon mai kiran. Suna ganin Abban Aisha ne suka tuƙo keken nasa a hankali zuwa gaban shi. Isowa suka sa keken a standard, sannan suka sauko tare da risinawa a gaban shi suka gaishe shi. Mai da fuskar shi ya yi kan babban cikinsu ya ce, Sama'ila, ina za ku haka kuke ta zabga gudu bisa titi, ba kwa tunanin faɗa rami, gashi titin namu bai da wani ba wani kyau ne da shi ba. Ya ce wallahi baba wasan tsere muke yi, wai fa yaran nan ne suke cewa ban iya keke ba, shine na ce musu to mu gwada tsere mu ga wanda zai zo na ɗaya a cikinmu, shine fa ka gan mu haka muke ta kwasan gudu. Abba ya gyara hular kan shi ya ce ikon Allah, to a dai bai a hankali banda tuƙin ganganci, ku dinga lura da titi da kyau, idan kuma abin da abin hawa sannan ku rage gudu da yawa yana kawo hatsari. Duk abin da aka bi a sannu ya fi wanda ake gaggawa, shi yasa za ku ga idan aka yi accident da abin hawan da babu gudu sosai akan samu sauƙin raunuka akan wanda aka yi accident da abin hawan wanda yake da uban gudu. Nasiha sosai ya yi musu sannan suna sauraron shi sai da ya kai aya suka haɗa baki suka ce mun gode Abba Aisha, insha Allah za mu kiyaye. Shikenan kuna iya tafiya. Har sun miƙe sun fara tafiya ya ce Ab Sama'ila na manta dama aiken ku zan yi. Cikin sauri suka juyo da baya, nan ya fara musu kwatancen gidajen da za su aiken, yana gama faɗa musu suka mishi sallama suka hau keken su. Wannan karan ba wani gudu sosai suke yi ba, cikin natsuwa suka yi tuƙi har suka iso gidan farko, haka har suka gama zaga gidajen suka wuce wasansu.
Ɓangaren Abba kuwa bayan sun yi sallama da yaran ya shige ɗakin shi, nan ya tarar da su Ummi Sumayya suna magana kasa-kasa da Alhaji Ɗahiru. Suna ganin shi suka yi saurin yin shiru suna murmushi a tsarge kamar an sa su a dole. Bai ce musu komai ba ya nemi waje ya zauna suka ci gaba da tattauna tsakaninsu. Jingaɗan sai ga mutanen da ya aiko a kiran su sun zo suka zauna su ma nan Abba ya koro musu bayani kamar yadda su Sumayya suka faɗa mishi. Tun farkon zuwan sa yanzu bai ɓoye musu komai ba. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifiyar Aisha mai suna Abu ya ce, to Malam Sa'idu, ai ba mu da iko akan aurar da Aisha. Duk abin da kuka ga ya dace shi kenan, ba sai kun neme mu ba. ‘Yar ku ce, sai abin da kuka ga damar yi da ita. Haka ne Abu, na aiko a kira ku ne don na shaida muku ku san me ke tafiya a matsayinku na 'yan uwan mahaifiyarta. Ƙaramin cikinsu ne mai suna Usman ya ce, to Malam, Allah ya sanya alkhairi, babu komai tunda abu ne na gida ba sai an tsaya ɓata lokaci ba. A wajen aka yanke masu Suhaib sadaki 30,000, Ummi Sumayya ta ciro 100,000 ta dire a gabansu, aka saka rana nan da sati 2, daga nan suka yi sallama kowa ya kama gaban shi. Tun a mota Ummi Sumayya ta kira Zee da Suhaib ta shaida masa halin da ake ciki, murna sosai a wajen su kamar su zuba ruwa ƙasa su sha don murna. Suhaib kuwa kasa haƙuri ya yi suna isowa Jos har sai gashi ya zo gidan suka zauna suna mai da zance. Ummi na kina biya na da yawa, duba ki ga cikin kwanaki kalilan kin sa bro zai angwance, kai gaskiya kin iya wasan ƙwaƙwalwa fa, cewar Zee kenan tana magana tana kallon inda Suhaib yake zaune. Wallahi kam sister, har yanzu mamaki nake, wani irin basira ne da Ummi, abin kamar almara. Su Dad sun gama sakin baki cewa Aisha wani can za ta aura ba ni ba, amma kuma bayan nan Aisha tawa ce. Gaskiya dai za mu ba su mamaki cikin lokaci kaɗan. Me kuka ɗauka ne yaran nan? Kun ɗauka zan naɗe hannu ne na ga kun rasa zaɓin ku? Ai hakan ba zai taɓa faruwa ba, ta faɗa da ƙarfi tana ɗora da cewa ku bar ni ni da yaya kawai, kafin ya farga daga dogon baccin da yake sai dai ya samu an ɗaura muku aure, kai kuma a nan naka salon takun zai fara. Ko da ya nemi takardar saki a wajen ka, kar ka kuskura ka bayar, idan ya ja ka ja dole ɗayan ku zai haƙura, kuma na tabbata shi ne duk barazanar da zai maka muddin ka sa tsoro a zuciyanka to dole wasa ya hau kanka. Ka ji ni da kyau ko? Ya ce eh Mommy, kin san ko da yaushe kin san halina gaba ɗaya ba ni da kyau ta wannan ɓangaren. Ta ce ina yarda da kai 100%, to daga nan sai mu fara. Mom ta ɗora hannu a kan center table sai Suhaib da sai kuma Zee daga nan suka janye hannayensu, sai da Suhaib ya jima sosai a gidan kana yi sallama da su ya tafi gida ya bar su Zee suna ci gaba da zantawa tsakaninsu. Fitar Suhaib ne ke da wuya Zee ta kwanta a jikin mahaifiyarta ta ce gaskiya dai kina taya shi fighting sosai daga abubuwan da kike yi dan ni fa kike yin su. Ta ce rabu da shi kawai, idan muka samu muka hankaɗa ƙeyar shi ya auri Aisha, ai kin ga dole Suhaili ya haƙura da ita ya aure ki, ke kuma sai ki koya mishi yadda zai manta da wata mai sunan Aisha ya so ki ya zamanto ke kaɗai ce a birnin zuciyar shi. Cike da murna ta daɗa lafewa a jikin Ummi Sumayya ta ce thank you mom, ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe, ba zan sake samun wata a duniya kamar ki ba. Ta ce ki shiru kin ji, farin cikin ki shine nawa, ki muje mu yi lunch dan yunwa sosai ya dawo na dawo da shi a cikina. Ta ce okay Ummi na. Haka suka jera zuwa dining. A tarihi ka hango su za ka ga babu damuwar komai a tattare da su. Suka faɗa dining suka cika tumbunansu nan da abinci. Shirye-shirye ya kan kama sosai ɓangaren su Abbanti dangane da maganar haɗin auren 'yar shi da kuma Abdallah. Ɓangaren Ti kuwa tuni ta sanar da su Ash maganar aurenta da yayanta, har Hib take tsokanar ta tana cewa Gaskiya ne kina jiran, wato jira kike kira ya shigo. Abin da Ti ta jima tana mararin zuwan shi gashi nan yayin ƙuro saura kiris jira a rangaɗa guda. Ashkam shiru ta musu, bata ce komai ba. Banda tunani babu abin da take ga wasu ban mafarkai marasa kan gado da a cikin satin nan suka yi mata yawa. Bata faɗa ma kowa halin da take ciki ba, bata tabar ma kanta a ciki. Duk ta yi wani iri, ta yi sanyi lakwas da ita, duk dai da dai cewa ba wai masifaffiya ba ce. Ɓangaren Yaya Abdullah kuwa kullum kwana yake cikin kunci, tun yana ɓoyewa har ya kai baya iya ɓoye abin a ran shi. Safiyar wata Juma'a yana zaune a gadin shi kaɗai yana aikin tunani, Ti ta fito kenan daga ɗaki. Ta shige ɗakin shi tana kwala mishi kira, ba ta gan shi ba. Jikinta ne ba ta yana gadin, ta yi saurin barin wajen ta dushi hanyar gadin ɗin. Tafiya take yi cikin sanda tana zuwa wajen shi, ta maƙe murya irin ta tsoratar da shi ɗin nan, ta taɓo shi ta ce, "Kai, me kake yi a nan?" Amma ni maimakon ta ga ya tsorata, sai ta ga ya kame kamar dutse, jiki balaka. Ta zagayo ta gaban shi ta ga wasu tsiraran hawaye na bin kuncin shi. Allah sarki soyayya! A take ta ji wani mugun tausayin shi na ratsa ta, ji take kamar ita ma ta yi kukan ko za ta samu sa'ida a zuciyarta. Ta yi raurau da fuska ta dafa kafaɗan shi da murya irin wacce mace take yi a tausayi ta ce, "Yaya Abdallah." Firgit ya farka daga dogon tunanin da yake tare da mai da jajayen idanun shi a kanta. Lokaci guda wasu zafafan hawaye suka soma wanke mishi fuska, amma amsa mata yayi da wani irin murya ta sauri. Hannu yana share hawayen shi yake tunanin bata gani ba, ya ce, "Aukan wata yaushe kika shigo nan? Ban sani ba." "Ina za ka sani bayan ka tsunduma a cikin kogin tunani?" Ya hauyi mata kame kame ya ce, "Dama tunani fa kika ce? Haba dai, ni ai na yi ban kwana da tunani kenan tunda da zai mun kyautar zinariya." Ba tare da ta yarda da abin da ya faɗa ba ta ce, "Ka daina wani pretending yaya, a fuskar ka kaɗai na kalla ya bayyana min kana cikin tashin hankali mai tsanani." "Haka dai kika ce, amma ba haka abin yake ba." Ta ce, "To shikenan, na sayar maka, mu je a haka." A haka ya ta danne abin da ke bugun shi a zuciya, ita kuwa sai jin shi da hira take yi, ta kama wancan ta saki, haka dai ta dinga yin duk abin da ta san za ta yi don ta rage mishi abin da ke damun shi a cikin zuciyar shi. Can ne ta nisa ta ce, "Yayana, na tambaye ka mana." Ya ce, "Ina jin ki ƙanwata." Ya amsa mata yana mai gyara saman kujerar shi. "Me yasa zuwanka makarantar mu na yi ta kiran layin ka da wata namba kake ɗagawa?" Ido ya ƙure ta da shi don har ga Allah ya manta da cewa ya je makarantar su. Bayan haka kuma rabuwar shi da ya ɗau waya ya yi amfani da ita tun ranar da ya mishi maganar auren shi da Zi. Tita ce, "Baka ce komai ba yayana?" Ya ce, "Ban fahimci tambayar ki ba ne." Ya ba ta amsa a taƙaice. "Za ka iya tunawa a ranar da ka shigo makarantar mu, mu ma muna cikin waya da kai wayar ta katse, ashe waya ta ce ba caji sosai. Na nemi wayan yayan Aisha ne ta kiran ka da shi baka ɗaga ba." Jim ya mata kamar ba zai amsa tambayar ba, can kuma yana tunanowa ya maimaita yayan Aisha a kasan zuciyar shi, yayin da a fili ya ce, "Okay, na tuna, amma ban san kin bugo ba saboda na bar wayar a mota." Bata lura da irin halin da ya shiga ba ta yi maganar Aisha. Ta hau jan shi da hira tana faɗa mashi irin wahalar da ta sha tana neman shi, har koran karen da English teacher ɗin su ta yi musu sai da ta faɗa mishi. Shi kuwa jin ta kawai yake, ya amsa baki ɗaya hankalin shi baya jikin shi. Ciki dare sai juyi yake ta yi yana tunanin hanyar da zai bi ya ga Aisha nan ko zai rage raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyar shi. Dabara ce ta faɗo mishi, ya kiran lambar yayan Aisha ya haɗa shi da T. Su yi waya, ya san dole zai ba ma Aisha wayan, shi kuma ya sa T ta saka handsfree don ya ji muryar Aisha. Da wannan shawarar ya yi amfani da shi ya ɗau wayan zai kira lambar, ya ji ta kashe, ya ja guntun tsaki ya ce, "Battery low." Jona wayan a caji ya yi tare da gyara kwanciyar, daga nan kuma barci barawo ya sace shi. A garin barci bai sani ba ya ja cajin nashi da kafan shi, wayan ya tarwatse.
Da safe yana tashi daga bacci ya ga wayar a ƙasa ta yi pieces har sai da gidan sim ɗin ya karye ma gaba ɗaya ya fita. Cike da tarin takaici ya cije labban shi har sai da wurin ya soma fidda jini, haka ya tsuguna kamar zai fasa ihu, ya soma tattare wayar da daɗe da daɗe har ya haɗa wayan yana kunnawa. Allah ya taimake shi ta tashi. Ya shiga neman miss call ɗin shi ko ɗaya bai gani ba, bai san sanda ya wurgi da wayar ba ta ƙarasa tarwatsewa. Ya kai naushi wa jikin bango da ƙarfi ya ce, "Shi kenan, na rasa lambar, gashi ba zan iya tunkarar Ti kai tsaye na amshi lambar Aisha a wajen ta ba, dole za ta yi tunanin wani abu ne, ni kuma ba na so." Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.